Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai aka kalli cikakken bidiyon yadda aka gudanar da jana'izar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa da irin abubuwan da suka faru a wajen jana'izar tasa. Wani mutuwa ta yi matuƙar girgiza jaruman Kannywood matuƙa. Haka zalika mutanen duniya su ma wani mutuwa ta Malam Na Ta'ala ta yi matuƙar girgiza su gaba ɗaya. Sai dai kuma yanzu haka mutane da yawa sun fito suna maganganu dangane da mutuwar tasa, inda wasu da yawa suke so su san dalilin mutuwar tasa da kuma halin da ya shiga kafin mutuwar tasa. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun rahotanni dangane da mutuwar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Mutuwar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa ta yi matuƙar tasharwa da mutane hankali, haka zalika mutane da yawa sun yi mamakin mutuwar tasa, duk da dai dama an ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani mai rai mamaci ne, duk wanda aka gan shi a faɗin duniya, mai kuɗi ko kuma talaka, to tabbas sai ya bar duniyan nan, ba zai zauna jiran duniya ba, kuma duka za mu je mu taru ranar tashin alkiyama. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce jaruman Kannywood sun taimakawa iyalan Malam Na Ta'ala domin ya kasance mai iyalai da yawa. Mutuwar tasa ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa. Dama tun a lokacin da bai da lafiya, jaruman Kannywood da dama an fito an bayyana cewa ba su taimaka masa ba, sai shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ne ya taimaka masa a lokacin mutuwar tasa. Ga wannan bidiyo ku kalla domin ku ga yadda aka gudanar da wannan jana'iza kafin mu kawo muku bidiyoyin wasu bayan Allah da suke fitowa su yi magana dangane da mutuwar tasa. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka saurara.
Annabi da aka mutu, ‘ya'yansa ko iyalansa ko abokansa ko ƴan uwansa yayi, sai ga jama'a sun rikice ba su iya fahimtar wannan. Sai ga kowa ne abin da ke ganin kawai ya masa ne. Na farko dai mu sani kan cewa gawa tana da wani. Kamar yadda idan harkokin duniya ta so lokacin tana raye da aurenta da sabgoginta, iyalan dangin su suke yi, ‘yan uwansa, to haka mutum mutu. Abin da ya shafi halin mutuwarsa, abin da ya shafi wankansa, abin da ya shafi kafaninsa, abin da ya shafi kabarinsa, abin da ya shafi kayan sa abin ne, wannan haƙƙi na iyalansa ku sani. Jama'a suke kakkauce irin wannan, ba wai neman lada ba ne wannan, ƙoƙarin shiga abin da ba kai ba ne a ciki. Mai husnul tarku mala ya cikin musulunci mutum ya bar abin da ba ruwansa. Idan an gaito ka an sa ka shiga, idan ba gaito kai shi ka koma gefe. Zuwanka wannan zuwanka kawai ya ishe ka samu ladan da Allah ya faɗa. Ka zo kar kai komai kuma gefe, annabi ya za baka lada ya kai girman dutsen Uhudu. To kaga wannan ya fi ka lada, ka samu lada. In kai sallah haka, wannan ka samu wannan ladan. Ya daga cikin ayyuka guda huɗu da iyali za su yi. Ya daga cikin ayyuka guda huɗu wanda in Allah ya sa dan adam ya tara su a rana ɗaya, annabi ya tabbatar kan cewa dan aljanna ne. A waye gari a ce ka tashi da azumi, a rannan ka je ka duba mara lafiya, a rannan ka raka gawa, a rannan ka yi sadaka, annabi ce ta kan mutum ɗaya a rana ɗaya wannan face ya kansa dan aljanna. Ya sai annabi tambaya ma ya ce waye gari yau mai yana azumi? Sai na bakar ce ni. Waye je duba mara lafiya? Sai na bakar ni ne. Yace waye raka gawa? Yace ni ne. Waye sadaka yau? Yace ni ne. Yace wannan ba su taɓa taruwa ga mutum ɗaya ba sai ya kasance dan aljanna ne. Mujarradin zuwan ka kawai wani baka ladan wannan. Ba sai dole ba ne ka shiga wasu musharaka, sai kai abin da har ya wuce ka'ida. Ba da kyau mu kiyaye wannan. Sannan daga cikin abin da ba mu koyi sosai ba shine kansa gina kabari. Wannan kabarin muna cikin kurin kusa wanda ba haka annabi ya koyar ba. Annabi ya umare kace a zurfa kabari ya zurfe sosai. Ya sa ga inda aka san kabari za a yi har ana shiga da tsani. Wannan na farko yin sa zai rage muku cinye kabari da wuri, domin za ku iya binne kabari wajen mutum 10 ko 5.
To mai sauraro, Kamar yadda aka kalli wannan ɗan gajeren bidiyo, na san cewa ka ga yadda aka gudanar da jana'izar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa, wanda mutane da yawa suna bayyana Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin a yanzu haka yana samun kyawawan yabo da kuma kyawun zato, domin kuwa an bayyana cewa mutum ne na gari, kowa da irin abubuwan da yake fitowa ya bayyana a kansa. Babu shakka a halin yanzu su ma wasu daga cikin 'yan TikTok sun fito sun bayyana irin ra'ayinsu, haka zalika sun yi jaje, haka zalika ga iyalan Malam Na Ta'ala, inda yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Ga wannan bidiyo ka saurara domin ka ji abubuwan da mutane suke bayyanawa dangane da mutuwar tasa.
Maka an ɗauki malam za a kai shi makwancinsa, sai dai mu yi addu'a Allah ya jiƙan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare shi, mu kuma Allah ta mutuwa Allah ya sa mu cika da imani. Malam, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa ka huta.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyo, shi ma na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da haka. Kuma kai ma mai sauraro na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani hakan tana faruwa kuma take kasancewa dangane da wasu al'amura. A yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Iyalan da ya bari su ma Allah ya kula da su. Haka zalika mutane da yawa ya kamata a ce su taimaka wa iyalansa sakamakon irin abubuwan da yake faruwa a halin yanzu. Za a ga cewa da zarar jarumi ya mutu a masana'antar Kannywood, to ba za a ƙara zuwa a duba ya iyalansa yake ba, ballantana a taimaka masa. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.